A'a, ban waye shi ba.
You don't know me?
Ina jin yanzu ake ta ana gaya mun kayi posting, ina godiya ba.
Ah, yes.
Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Ban san shi ba.
Mun kai ma shi Sheikh Abduljabar Nasiru Kabara ziyara a gidan gyaran hali da ke Kuje a ranar 18 ga wannan wata da ke karewa tare da Omoyele Sowore, kuma ya ɗaukan masa alkawarin tsayawa tsayin daka wurin ganin cewa ya samu yancinsa, kasancewar wannan abu da aka masa duniya ta shaida maganin siyasa ce.
Kwamarar Sani Ahmad Zangina, kana cikin wannan tawaga, me ya ja hankalin kuma har kuka yi ƙoƙarin shiga wannan lamari, la'akari da cewa kotu ta riga ta yanke masa hukunci, jiran zattaswa ake yi?
Kamar yadda al'umma suka gani, mun samu mun kai ma shi Sheikh Abduljabar Nasiru Kabara ziyara a gidan gyaran hali da ke Kuje a ranar 18 ga wannan wata da ke karewa yanzu, yau kwana 12 kenan, tare da mun samu jagoranci na Omoyele Sowore, wanda mai fafutuka ne wajen kare haƙƙin ɗan adam, kuma ya ɗaukan masa alkawarin tsayawa tsayin daka wurin ganin cewa ya samu yancinsa, kasancewar wannan abu da aka masa kowa ya gani, duniya ta shaida maganin siyasa ce. To, na farko dai, a matsayinsa na ɗan adam, a matsayin mu kuma na masu fafutukan kare haƙƙin ɗan adam, dokar Najeriya ta ba shi daman da zai ɗaukaka ƙara, kuma a wannan ɓangaren muka ga cewa akwai buƙatar mu je mu duba yiwuwan inda za mu iya taimakawa, mu ga mun taimaka domin ganin an ɗaukaka ƙara, an nema masa haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan ƙasa mai 'yanci wanda aka zalunce shi saboda bambancin ra'ayi na siyasa.
Kwamar, ba kuwa bari ita kotun ta yi aikinta ba, la'akari da cewa yana maganar an ɗaukaka ƙara? Sannan ƙarshe, wani saƙo kuke da shi ga dubun dubatar mabiya shi wannan malami, musamman a nan jihar Kano ta arewacin tarayyar Najeriya?
To, a matsayinmu na masu kare haƙƙin ɗan adam, a dokar Najeriya ta ba musulmi dama ya iya canza addininsa ya koma addinin da ya ga dama, ta ba Kirista daman ya canza addininsa zuwa ga wanda ya ga dama. Saboda haka Abduljabar yana da 'yanci da zai karantar da karatuttukan da akan abin da ya fahimta hakan shine gaskiya. Al'umma mabiyansa a ci gaba da haƙuri tare da baiwa ita gwamnati goyon baya, kasancewar babu buƙatan ɗaukan doka a hannu tunda hukuma tana nan tana aikinta. Saboda haka matakai ne ake bi na shari'a. In shari'a ce ta kama shi, to shari'a ce muke fatan kuma ta sake shi insha Allah. Wannan shine abin da muke fata. Assalamu alaikum.